Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Tare da sake kasancewa da mu a cikin shirinku na amsoshin tambayoyinku. Shin ko me ya kawo rikicin ƙasar Sudan? Kuma ta yaya za a magance yawan rikice-rikicen da ake fama da shi a ƙasar? Mai tambaya shine Mai Nasara Nasarawa Huntuwa, jihar Katsinan Najeriya. Idan mai tambayar da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga dai amsar da wakilinmu a shiyar Adamawa, wato Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Mahadi Abba, malami a jami'ar Modibbo Adama da ke Yola a jihar Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Lallai rikicin Sudan na baya-bayan nan, wato wanda ake ciki yanzu, ta samu asali ne tsakanin manya-manyan mutane guda biyu, wato sojojin ƙasar ne. Wayannan mutane guda biyu wanda yake cikin sojojin Sudan, babban su wanda ake kira General Abdul Fattah Burhan da kuma wanda yake jagorantar sojoji na musamman wanda shi Umar Albashir lokacin da yake mulki ya assasa sojoji na musamman nan, General nasu shine General Muhammad Hamdan Dagalo. To waɗannan mutane guda biyu su ne suka kawo rikicin da muke ciki yanzu. To in Sudan yanzu za ta koma turbar dimokuraɗiyya, waye daga cikinsu zai jagoranci sojojin Sudan? Wannan rigimar ne ya faɗo tsakanin mutane nan guda biyu. Kowa yana so ya jagoranci sojojin nan, asali ma ba sa son barin mulkin ma gaba ɗaya. Shi yasa suna faɗa tsakanin su. Wannan faɗa tsakanin mutane guda biyu shi ya kawo rigiman da ake ciki a cikin Sudan yanzu. Amma wannan rigimar ina ta samo asali? Ta samo asali ne tun zamanin shi Umar Albashir lokacin da yake mulki. Kaga shi ya yi mulkin Sudan shekaru 30 da wani abu. A wannan shekarun sa na 30, in kun tuna, akwai lokacin da aka yi rigima a Southern Sudan, akwai sojoji na musamman wanda shi Albashir din ya assasa, wato Janjaweed, suka taya shi faɗa a wannan lokacin. Da aka gama faɗa da wayannan mutanen shekaru da dama da suka wuce, sai ya ɗauko su ya zo ya haɗa da su a 2013, ya kira su Special Forces, ya bar sojojin ƙasan a gefe, yana amfani da su, su suke taya shi mulki, su suke protecting nashi lokacin da yake kan mulki. Da suka zo kusa da shi Albashir a 2013, suka zana da shi har zuwa 2019, sai shi wannan General Muhammad Hamdan din ya haɗa hannu da wannan hafsan sojojin Sudan, wato General Abdul Fattah Burhan, suka haɗa hannu kuma suka shirya wa shi Albashir maƙarƙashiya, suka kore shi. Shine aka yi coup na 2019, inda aka sallami shi, aka kama shi Umar Albashir, aka je aka kulle shi. Sa'annan 'yan siyasa suka tashi wu kamar za su yi wani rigima na ɗan lokaci kaɗan, sai wayannan sojojin guda biyu suka ce musu, to ku zo mu haɗa mana mu yi civilian military government, wato gwamnatin tsaka da sojoji da kuma 'yan siyasa a ciki, wato gwamnatin haɗaka. Sai aka kira su, aka zo aka haɗa. To wayannan sojojin guda biyu suna cikin gwamnati, su ne masu dola, da kuma babban ɗan siyasa da yake ciki, wanda yake cikin wannan haɗakan shine Abdallah Hamdok. Suka zanna 2019 zuwa 2021, wato shekara 2, ko kuma za mu ce by 2021, sai wannan sojojin guda biyu har yanzu sai suka yi juyin mulki, suka sallami wannan ɗan siyasa. Hasali ma tun lokacin da suka sa shi, su wayannan sojojin guda biyu sun ɗauki madafan iko da yake da duk abin da yake da muhimmanci a cikin Sudan, suka ɗauke shi suka sa ma kansu, suka bar wa ɗan siyasan nan ba abin da suka samu. Daga ƙarshe suka zo suka kore shi a 2021, wato last 2021, sai su guda biyu ɗin suka ɗauki mulkin Sudan gaba ɗaya suka sa ma kansu, su ne sojoji, su ne gwamnati, su ne waye, duk abin da ka sani a Sudan su wannan mutanen guda biyu. To amma har yanzu abin da na gaya muku a farkon nan, ɗan adam ko yaushe mulki yake buƙata ko ya yake.
عظيمة هي حربية وسودانية، يا ناس الله عليها، توبة لايق عليها، والحنة اللي في ايديها سودانية، فتاة عنيدة حامدة الله البريدة، صادقة ونقية، شاقة طريقة بإيدها، مالية العالم بريدة، ودماها في وريدة سودانية.
To Yanzu wa'annan mutanen guda biyu da suka haɗa kai suka kori Albashar, Umar Albashar, suka haɗa kai kuma suka kori shi Abdallah Hamdok, wato ɗan siyasan da suka yi jagoranci lokacin da aka kori shi Umar Albashar. To yanzu faɗa ne ya ɓarke tsakaninsu, wani abin da ake cewa personality clash, conflict between two personalities. Wa'annan mutane guda biyu ɗin nan kowa yana son mulkin ƙasan. Irin abin da ya faru a Najeriya ne, civil war da muka yi a Najeriya shekaru da dama da suka wuce, wato conflict ne tsakanin shi General Gowon da kuma General Ojukwu a Najeriya. An yi irin wannan rigiman, aka gagara samun mafita, shekaru 3 aka yi ta faɗa a Najeriya. Daga ƙarshe dai aka samu mafita lokacin da ita gwamnatin Najeriya ta fi ƙarfin Ojukwu. To wannan rikici da ake da shi yanzu a Sudan ɗin nan irin rikici ne. Shi wannan Hamdan ɗin nan, Russia tana supporting nashi, tana goyon bayansa, suna buƙata su yi aiki da shi. Shi kuma wancan Abdul Fattah yana samun support na irin su America da Saudi Arabia, wanda ba sa bukatan shi Hamdan ya samu mulkin ƙasan. To kaga irin waɗannan, in ana samun forces daga waje suna shiga cikin ƙasa suna taya mutane guda biyu faɗa, to kamin a samu mafita yana da wahala. Kuma ka san ita Sudan dama tana da tarihi na rigingimu da dama na cikin gida. Waɗannan tarihi na rigingimun duk zai iya tasowa yanzu cikin wannan tafiyan da suke ciki. Kuma za ku duba ƙasashen da suka zagaya ita Sudan, ƙasashe ne wanda su ma suna da tarihi na rigingimu, wato irin su Libya, Chadi, Ethiopia da Egypt da sauran waɗannan ƙasashen da kuka sani, duk suna daga cikin ƙasashen da suke ƙara kawo wa Sudan rikici na cikin gida, domin duk inda ake gani ake rikici za su zo su shiga ko za su samu wani abu. Kasan ita Sudan Allah ya mata ƙarfin arziki na ƙasa, to ƙasashen duniya suna ganin duk wanda yake control, yake samun control na leadership na Sudan, za su iya samu wani abu. To sai dai daga ƙarshe muna addu'a Allah ya sa waɗannan mutane guda biyu su samu mafita don a kawo mutanen Sudan mafita.
To sai a kasance da mu wani lokacin domin jin waɗansu sabbin amsoshin. Kazalika kuma kuna da zarafin aiko da naku tambayoyin ta kan lambar waya 09043462269. Ko ma aiko da saƙon naku kai tsaye ta adireshinmu na imel, wato kowacetambaya@gmail.com. Muna dakon tambayoyinku. Yanzu kuwa a madadin masanin namu, wato Dr. Mahadi Abba, malami a Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola a jihar Adamawan Najeriya, da ma sauran wakilanmu, musamman ma Asiya Shu'aibu Takalmawa da ma wakilinmu a jihar Yoben Najeriya, wato Muhammad Baba Idris. Sa'id Aminu da na gabatar da shirin amsoshin naku na wannan lokaci ke fatan a ci gaba da kasancewa da kafar Tambaya Rediyo. Matambayi baya ɓata.